Yau za ku ji mu cikin zauren namu na shirin namu na zamantakewa daga nan gidan rediyo da talabijin Canal Tura Birnin Konni bisa mita 90, inda muke gabatar muku da shi shirin namu na zamantakewa a madadin Malam Ismail Garba da ni Madam Antoinette Rabi. Haka masu taka muna gargadar shirin suke gyara muna sautocin shirin su ne magabatan namu kamar hakan ga: daraktan gidan rediyon namu Musa Al'amadu Sale, daraktan talabijin namu Adamu Sumai da ake kira Jefawo. A bisa babban injin muna tare da DJ Mubaraka. Barka da shigowa, malam.
Barka hajiya, alhamdulillah.
To malam, yau ga mu Allah mai komi mai kowa ya yarda mun dawo cikin zauren namu inda za mu gabatar da shirin namu na zamantakewa. Yau shirin namu na zamantakewa, malam, yana ɗebowa ne baƙin tabi'u.
Gaskiya ne. Aiwa.
Baƙin tabi'u waɗanda ke sa ma'aurata su zama baƙi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da yake zauren ya yi kamfanmu an ɗan kwana biyu ina ji ba a samu an haɗu ba saboda wasu zuruf.
Haka.
To alhamdulillah, yau kaman shirin namu ya danganci baƙin ɗabi'u ko?
Baƙin ɗabi'u.
Masu mai da ma'aurata Baƙi.
baƙi. Suna zaune tare.
Aiwa.
Ko da an ɗau lokaci.
Aiwa.
Amma yanzu daga baya sai su ji
Zo sun koma kaman baƙin juna.
Mm.
To da yake kun sa ba karatun da suka gabata ko zaman da muka yi a baya mun yi hiwar ne akan kusakurai na zaɓi, kusakuren da maza suke yi wajen zaɓi, haka kusakurai ne, alhamdulillah. To kaga wannan zai iya zamowa kenan bayan zaman da an riga an fara zama, to amma kuma a kwatsam sai a zama bakin juna.
Ina son kuma mutane su gane cewa wai da aka ce kamar baƙin ɗabi'u masu sanya ma'aurata
Ɗabi'u, aiwa. su zama baƙi.
Ba wai baƙin da aka ce su zama ba ko ya zamanto kamar wani ya kai ya dawo ko Ana zama tare.
Eh, okay, haka. Amma an zama baƙin juna a ɗaki.
An shiga sauran Saboda ɗabi'u da suka sauya.
juna, yawwa. Gaskiya ne, na gane. To insha Allah, shi da ma ɗan adam kamar abin da muka taɓa tsokaci a kansa, hakikanin shi ba za a iya gane hakikanin na adam ba 100%.
Haka nan ne.
Wannan namiji ne ko mace. A lokacin da namiji zai yi aure, matan da yake so ya aura babu ta duniya. Gaskiyar magana, babu ta duniya. Abinda nake nufi, yadda yake kwatanta ta a hankalin shi da tunanin shi, to Allah bai halicci mata haka ba. An gane? Hakan mace lokacin suke nazarin yin aure, miji suke so ta aura duniya babu shi. Kawai akwai shi ne a cikin tunaninta da kwakwalwanta. Amma a duniya a buke irin wannan mijin babu shi. Alhaji yana fata bai je ni.
Na fahimta wa.
Saboda haka a lokacin da aka yi aure sai a yi wa juna ba zata.
Haka ne.
Saboda
hangen da kake yi.
Abin da kake tunani, shi namiji abin da ke nazarin yadda matar da zai aura, yadda zai rayu da ita, yadda za ta mai, to wannan matan babu ta duniya.
Allahu akbar.
Da haka duk wanda zai aura ba irin mata da ke cikin tunanin shi bace. Haka ita ma matan tunaninta akan mijin da za ta aura, kawai wannan namiji a duniya Allah bai yi shi, kawai yana tabbata ne a cikin tunaninta.
Amma ba
Don haka lokacin da ta auri wanda ta aura, to za su tarar da shi ba wanda take tsammanin shi ba. To a nan ne ma'aurata suke samun kansu ne bakin juna, saboda wa'insu halaye da za su iya bayyana Daga baya, wayannan ko dai daga siffofi, ko kuma daga na abin da shafi jiki, ko kuma ɗabi'u na rayuwa na yau da kullum.
daga baya. rayuwa
Hususan akwai sha'ani abin da shafi siffofi, yalla akwai wani na ƙasa ko tawaya a shi jikinsa ko a jikinta da shi lokacin kafin aure ba zai iya ganin wannan ba, bai san da shi ba. Kuma yalla irin wannan bai yana kawo cikas, ba abu ne wanda ke baki shawa ba a gangan jikinta ko a gangan jikin shi irin wannan. Amma kuma bai iya ganewa ko bata iya ganewa ba sai bayan da damanta ta kubce ko daman shi ya kubce. Alhaji yana fata an gane.
Na gane, malam.
Sannan akwai wa'insu da su kuma wa'insu halaye ne da ke zawwa.
To.
Wayannan halayen su ko za su zo ne da can kafin a aure ke san su wannan halaye ba.
Ko kuwa shi bai santa da wayannan halayen ba.
Idan ya zo hira
Sai yawwa.
Da komi ashe.
Ashe ba haka ba ne.
Haka ne.
Abin da ke daban shi daban, halayenta na hakika daban. Ko shi yadda yake nuna mata daban, halayen shi na hakika daban. Shi kin san na dama a hali zanen dutse ne. Kamar yadda muka yi magana cewa shi ɗabi'a ɗan adam, ko da ɗan zai ɗabi'a da wasu ɗabi'an da ba tashi ba, to yau da kullum za ta maido da shi da me zuwa asalin ɗabi'an shi.
wanda ya san da wanda.
Alhamdulillah, alhajiya. Alal misali da kamar yadda nake baku misali, ruwa dai mun san ba sa kuna, amma ya kai su a rana me suke yi?
Zafi.
Za su yi zafi. Amma fin nihaya dai an ka mero su a inuwa, ɗabi'a su za su koma ma ta asali haka mun ajiya.
Koma za
Ina ba ta gane. To ko da kenan ta yi, za ta iya mai ɗabi'u masu kyau ta gwada mai mace ta gari. Bayan an yi aure kuma sai ta koma halayenta. Ko kuwa shi in ya zo neman auren bai nuna mata shi ba mutumin kirki ba ne. Zai gwada mata ai duk duniya ma babu irin shi duniya a doron ƙasa. A kirki da biyayya da da'a da mutunta mace da sauransu ba irin.
Da komi.
To bayan kuma ya auren ne za ta gane cewa shi ba komai ne, ba kowa ta samu ba. Ina fata kai kin gane, Alhaji.
Sama Allah wa.
To ki ga wayannan baki su ne bakin ɗabi'u wayanda suke mai da mai Ma'aurata su koma bakin juna.
Ɗabi'u ƙwarai. Ma'aurata.
Ga a ɗaki ɗaya, yalla in saya ta waye, wannan bai gaida wannan. In an tashi fita babu Allah ya kiyaye. In an dawo babu sanin da zuwa.
Na iya billahi.
Ina fata gane. In da tashi fita babu zane zan je waje zane gari. Yanzu kawai ana tare ne a ɗaki ɗaya, an koma an koma bakin juna Saboda faruwan wasu abubuwa da suka zama ba zata ga su ma'aurata ɗin.
Amma kuma sun bambanta.
Masalan irin wannan usulubin yana zawa na farko daga sha'anin halitta. Daga sha'anin halitta ko wani tawaya, domin shi babu wani mutum cikakke.
Haka ne.
Babu wani mutum cikakke.
Allah ya yi maka nakasa.
Alkamalu lillah, lafiya.
Insha Allah.
Ita cika kawai ga Allah subhanahu wataala take.
Allah akbar.
Alkamalu lillah. In muka kalla tsuntsayen da tsuntsun da fi kowane kyau, wani tsuntsu ne a duniya? Dawisu. Kin ga magana ba da iya an sani, amma kin ga yadda Allah ya mai wasu ƴan shanyayyin tunanuwa, an fi shi tunanuwa masu kyau da kanshi. In kika kalli gangan jikin ɗawisu duk, kin san wani hikima na Allah, duk launin duniya da Allah ya halitta ko shi a cikin ɗawisu.
Tana cikin shi. Kalla kalla dinnan.
Idan kina so ki kure launi, ki san launin duniya da Allah ya halitta gaba ɗaya, to kalli gangan jikin ɗawisu. Ina faɗa miki alhajiya, duk launin jikin da babu a ɗawisu babu shi a duniya.
Allah akbar.
Gashi in kika kalli shi gwanin kyau, amma in kika kalli kan tsuntsun sai a hankali. In kika kalli tunanuwa sai a hankali.
Haka ma daga nan Ubangiji Allah ya muku.
Alhamdulillah, gashi da kyawu. Kina fahimta lafiya, amma dai ya samu wani tawaya, ba a iya cika shi bai zama cikakke 100%. Alkamalu lillah. To irin wayannan abubuwa wani faɗo in suka faru, to mataki na farko da ya kamata mu ɗauka shine la'akari da hali na rayuwar ɗan adam, na halitta na ɗan adam. Na'am, akwai halayen da bai kamata ma'aurata su ɓoye ma juna ba, na halitta ne ko da biya ne.
Tunda rayuwa za a yi.
Rayuwa ce za a yi wadda take ba a san iyakar lokaci ba. To yana da kyau kafin komi ka sanan da kai rayuwanka da sha'aninka. In ma kai mai zafin fushi ne, yana da kyau ka faɗa masa kai fa mai zafin fushi ne. Don lokacin da ka zo kullun dariya kake yi, in aka yi aure sai kana saurin fushi, za ta ɗauka ce yanzu ba ka son ta.
Za ka ga matsala sosai.
Ina ba ta ga bai ni. In ke mai zafin fushi, yana da kyau ki faɗa mishi ke fa mai zafin fushi ne, dan ya san da haka. Ran da ga kina zafin mun hasala ga wasu abubuwa, kar ya ɗauka cewa yanzu ne ki canza, dama ya san da abubuwa. To irin waɗannan su ne abubuwan da mafi yawa ba ma yi.
Tunda lulluɓewa muke yi.
Sai mu rufe wayansu halayen mu da wasu halittunmu da muke da su.
Boye.
In muna da wani matsala a jiki ya kamata mu sana, to sai ya zan ba ma yin wannan.
Akwai cikas.
A cikas. To wa'annan abubuwan in sun ka zo sai su rakam, sai su mai da ma'aurata ga su a ɗaki ɗaya, sai su koma mai bakin juna.
Bakin juna.
To daga nan babban matsala irin wannan hajiya, lokacin da ma'aurata su koma tsarguwan juna, idan su koma tsarguwan juna da aibanta juna, to wannan shi kanshi wani bam ne mu'akkad wanda yake wargaza rayuwar aure.
Yana iya haddasa komai.
Yana kawo komai a cikin zaman rayuwa, domin shi izgili ga ɗan adam yana saka kima ɗan wani mutum aka mai izgili, yakan ji zilla a cikin ransa, sannan yakan ji ƙyacewa da jin haushi ga wanda yake mai izgili.
Jikin shi ƙwarai. Kuma wani yana iya saki ya bari.
Yawwa.
Amma wani fa zai riƙe abun nan har kullum.
Ai alhajiya, Ai Alhajiya, da zaran aka fara samun irin wannan usulubi na ka dinga ko ita ta dinga tsarguwan mijin da wasu halayen halittunsa, ko kuma shi ya dinga tsarguwan matan da wasu halittunta da wasu halittunta, to dole sai an samu matsala. Domin shi wannan dama ɗabi'a ne wanda yake kawo karewan alaƙa. Yau da kullum, yau da kullum abubuwan suka taru, sai ya zama alaƙa za ta ja baya.
za ta ɗan Za ta ɗan ja baya.
Yawwa, domin haka Allah subhanahu wata'ala ya hane mu misali a cikin Alkur'ani shi mai girma. Allah subhanahu wata'ala yake kira ga masu imani, yake cewa ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Allah ya ce ya kun ka imani da Allah, kada waɗansu mutane su dinga izgili wa wasu mutane. Shi musulunci duk abin da yake kawo mana, yana kawo mana abin da ke maslaha ne a rayuwarmu. Allah da ya halicci ɗan adam ya san ɗabi'ar ɗan adam da halayen ɗan adam. Idan akwai izgili sukhriya a tsakanin ko abokani ne ke izgili wa juna, to wannan abutan ba za ta kai labari ba, za ta kai. Labudda wannan abutan ba ta zuwa ko ina.
ko ina ba ta Haka.
Saboda haifan da ƙiyayya take yi a cikin zuciya. Sai Allah yake cewa ya ku masu imani, kada wasu mutane su yi izgili akan wasu mutane, asa an yakunu khairun minhum. Ana tsammanin zama cewa waɗannan waɗanda suke ma izgili sun ma fi su, sun fi alheri gare su. La'alla tana wa mijinta izgili ko da akan sana'ansa. Ya za akwai irin wannan, za ka iya auren mutum, bayan ta aure shi sai da bai ta gano yanayin sana'arsa bai mata daidai ba.
Ga sana'ar da ya nuna yana yi, amma ga wadda ta tarar da shi kanta.
Yawwa.
Ko kuma Nuna masa ɗabi'a.
Ko a'a. Yawwa, ko a'a, dama ta dai san yana sana'a kaza, amma bata iya, tunda bata zauna ba, bata iya gane matsalar irin wannan sana'an ba. Sai bayan an zauna yalla da sana'a ce da bata bashi daman yayi wanka kullum.
Haka nan ne.
Ita ko ta fara ƙyanƙyamen shi akan me?
Akan yana
Tana ganin ta kullum yana tafiya da kayan cikin dauɗa yake kullum. Shi ko zara shi ne da ta hukuntar da haka. Yalla yau inda zai yi sabon ɗinki ya saka a waje da shi wannan aikin, to wannan aikin ya tashi aiki. Wannan ɗinki wa'annan kan su tashi aiki. Ina ba dan yin mai jina lafiya. Duk wani mashakil ne da suke faruwa wanda suke mai da ma'aurata su koma baki a cikin zaman rayuwa. To a lokacin da aka fara irin wannan izgili din ga ma'aurata, to labudda ne alaƙa waƙida ta yau da kullum to za ta rage, kuma za ta mai da wa'annan ma'auratan baki, za su koma baki a cikin juna. Haka Allah ya ce wala nisa'un min nisa. Haka masu mata kar su yi ma wasu mata mai izgili, asa an yakuna khairan minhunna. Tana iya yiwuwa mu kuke ma izgilin nan sun fi alkhairi daga gare ku, amma kuna musu izgili. To saboda haka dole ne ma'aurata su daina yin istihza'i wa junansu. Ka tsarge ta da wani halittanta, ko yalla tunanuwanta ne shankalallu, ko wani yanayi na halittanta,
ko wata siffa dai ga Bata birge
ko wani siffa take da shi. Yawwa, to wannan tsarguwan tana mata tasiri a zuciya, kuma tana sa ta ji zilla tattare da kai a koyaushe. Yakan sa ta zan ba ta iya yadda da kanta ba, ba ta yadda da kanta ba. Misali, akwai halin da mace take iya kai ba za ta iya hidda kayanta ba a gaban mijinta. Sadda misali bai yaba ta ba, tana jin cewa yin hakan zai rage mata kima a gaban shi.
kima
Za ga ma tana ba ta son ma ya ganta. Alhamdulillah.
Tana dibin kamar idan
Yalla inda zai ganta ba ta da kaya gaba ɗaya, wala Allah yalla za ta fita ran shi. Dan me? Bai ƙarfafa gwiwanta ba akan cewa ita wata mata ce tafi kowa duniya.
Ingantatta.
Bai ƙarfafa mu gwiwa ba. Rashin ƙarfafa gwiwa ke sa wa mace rayu tare da kai ba ta yadda da kanta ba.
Ka karya mata.
Ka karya zuciyanta. Ina fata kin bayyana lafiya. Ka karya zuciyanta. To wannan dole ya mai da ma'aurata baki. A da'iman tana jin tsoron alakanta da kai dan tana ganin cewa yanda ma bata maka ba.
Kulliyomin
Kullum cikin tsoro take, yawwa, cikin tsoro take. Tana jin cewa ba ta iya gamsa da kai, ba ta ma yi maka daidai ba, ba ta cikin irin matan da kake so a duniya.
Kuma za ka iya nuna mata ko da wani lokaci.
Kuma kana gwada mata haka ɗin, tun daga shi kana nuna ma a hili. To wa'innan abubuwa suna haɗuwa sai su zama wani bam mu'aqqat, ma'ana bam ɗin da aka sama lokaci wanda ke jira lokacin rabuwa kawai.
Wanda dole rayuwa irin wannan in ta faru irin haka, to zai Fashewa za yi, kuma in ya fashe din shine ke rabuwa zai biyo baya.
An cimma lokaci fashewa zai yi.
Ina fata kin gane, Alhajiya. To waɗannan mashakil ne waɗanda ya kamata misali lokacin da aka yi aure to a kiyaye da su. Sadda bakin ɗabi'un nan suka fara bayyana, dan nan ne za a sanin halin kowa da san halin kowa. Wancan da ake zuwa wurin hira ya duk labari ne, hajiya.
Tunda kamar nan ne
A wannan kowa a wannan lokacin kowane zakin kansa ne, yana nuna kansa shi tauraro ne wanda ba mai haska da duk duniya babu irinsa. Amma gaskiya al'amari ya bayyana sadda aka yi, sadda aka ɗaba aure. Zaman yau da kullum shi zai nuna wane wane ne, wance wance ce. Khalas, ina ba dan gane.
Ya bambanta ɗan duma da kaji.
Alhamdulillah. To sadda irin wannan baƙin halaye suka bayyana, to abin da ya kamata mu yi amfani da shi a wannan wuri shine saka haƙuri da tunanin cewa dama na ya kurci, ita ma ta san dama ta kurci. Na farko, da a ce yalla ya san da wannan ne kafin a yi auren, yadda da zaɓi, amma yanzu an riga na ma aure.
Igiya ta sha.
Igiya ta sha. Saboda haka abin da ya dace da irin wannan shine haƙuri ne za a yi, ka saba ma kanka da irin wannan halin ko da irin wannan ɗabi'a a halitta ɗin.
da wannan Kanka cewar rabon da
Allah ya bani ne wannan, ina fata kin gane, rabo ne wannan wanda Allah ya bani, ko kuma ki ɗauka rabo ne da Allah ya baki. To babban musiba shine sadda bayan aure bincike zai biyo baya.
Aka bayyana, aka bincika.
Fara bincike.
Lamurra suka biyo baya.
Bincike, hajiya, abin da ke nufi, bincike ya biyo baya. Misali, sadda bayan an yi aure sai ya zama miji ya soma aza kyamarori a kan matan, yanzu yana binciken duk abin da bai sani ba na lamuranta, ko kuma ita ta fara binciken duk abin da bata sani na lamuranta.
Lamuran.
Wannan yana daga cikin ƙaton kusakurai wanda suke kawo rabon aure a duniyan a duniya.
Tuni an riga an yi.
Tun da yanzu an riga an yi auren, binciken da duk za a yi kafin a yi aure kamata a yi shi. Ina fata an gane, Alhaji.
Za a ake shawara.
Mun za a ake shawara.
Sai an dawo.
Aka ce wai kayan shiga ruwa daga tudu Daga tudu ake gyaran su, alhajiya.
ake shirya.
To idan ya zama har sai da aka riga aka yi aure sai ya zama kuma bincike biyo baya, to ya zan ganganci.
Ƙwarai.
Ya zan ganganci. Saboda duk irin wa'annan abubuwa, sai matsalan ki tono ma kanki wani abu wanda ba ki iya rayuwa da irin wannan abin, ko ku kai ka tono ma kanka wani abu wanda kai ba za ka iya rayuwa da wannan abin ba, wanda kuma ɓoye ki gare ka, kai ne ka kallafa ma kanka binciken wannan abin har kuma ka binciko shi ka gano da haka.
Idan baka yi wannan dogon
Yalla da aku ƙare rayuwanku abin yana iya fakuwa gare ka.
Baka san da shi Haka nan ne.
Alhaji yana ba yin mai jini.
Sosai ma.
To duka irin wannan halaye ne da Allah subhanahu wataala a nemo da har ma akwai ayatu musamman wanda lake ta ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'da adh-dhanni ismun, talati wala tajassasu. Allah ya kira masu imani ya ce ya kun ka iman da Allah, ijtanibu kaseeran min az-zanni, ku nisanci yawan zato
tsakaninku.
Tsakaninku.
Saboda zato yana gurɓata zama.
Gurɓata zama yake yi.
Sosai.
Ka je mace ta zo misali ta ce a ai a motan shi na ga amin da Na ga kyalle a motan shi yawwa Alhamdulillah, ko kuma yalla na ga tangil din samun ga makamin gashi a motan shi da abin da ya kama da wannan.
Na ga kyalle. mai kama da sanin wancan. Ai a motar shi na ga takalma.
Alhamdulillah, ko me yasa in ya shigo gida yake zuwa yi wanka wa ma ila zalika.
Ya akwai wasu wasu.
Duk irin wa'annan abubuwa halaye ne wanda suke mai da ma'aurata ne baƙin juna, saboda duk yadda zai yi tahammul ko duk yadda za ta yi tahammul, ina nan duk zai ɗauki wa'annan halayen, to akwai lokacin da zai gaji da su, ya koma tunanin ɗaukar fansa a kai, ya koma tunanin me mafita akan wannan.
To kaga ko dan da tunanin me zai
Yawwa. Yawwa, sannan duk da ita take da irin wayannan afkar din, to shi ma ita ma akwai lokacin da za ta gaji da wayannan halayen. Sai ta gaji da wannan halayen, za ta fara tunanin ɗaukan fansa a kai.
Kowanne daga ɓangaren shi jiran ne yake yi ya baba.
Alhamdulillah. Ya ɓaɓa. Saboda haka sai Allah yake ce muna kada mu nisanci yawan zato. Yawan zato wani sinadari ne musamman wanda yake gurɓata Zama, ba ma zama auratayya kaɗai ba, hatta da zama irin wannan na rayuwar duniya.
zama.
To yawan zato yana ɓata shi, saboda shi zato mafi yawa abubuwan da ƙwaƙwalenmu ko ke nuna, idanunmu ke nuna muna, to ba shine hakikanin abin da ke faruwa ba.
Gaskiya ba.
Ba shine hakikanin abin da yake faruwa ba. Da haka Allah subhanahu wataala ki yarda addinin mu mu gina ababuwa na rayuwar mu na yau da kullum a bisa zato. Sai kira mu zuwa ga me? Abin da yake da tabbas. Shi Allah ya kira mu, ya raba mu da me? Da yin zato. Domin mafi yawan zato laifi ne.
Babba.
Kuma zato mafi yawa kuskure ne. Abubuwan da za ka zata lokacin da hakikanin abin zai bayyana gare ka, to za a ga cewa ashe a bisa zato kai yanke hukunci, kuma in ka yanke irin wannan hukunci a bisa zato, fin nihaya abin zai koma maka nadama, zai koma maka da na sani.
Da na sani.
Ina fatan gane.
Malam, ai ina ganin kissar zato tsananin ƙarfinta ita ce ta nuna alamun cewa idan akwai zato cikin zamantakewa akan iya armen nan a rabu ko?
Okay.
Saboda tsananin
Ba shi addini ba yana maganan cewa idan aure ya zama ana samun zato a rabu ba. A shi musulunci za mu kai maganganu akan rabuwan aure, wanda za mu faɗi irin dokoki da sharuɗan da musulunci ya ɗauka, wanda da gaske a lafiya inda za a bi wayannan dokoki rabuwan aure kan zai yi wahalan gaske, kuma da zai faru zaki ga da na sani bai biyowa baya. Mafi yawa abin da saki gani yanzu duka wani abubuwan suna faruwa kusan mun aje ta'alim na biyan dokoki na ka'idan saki ne. Muna da karatutuka musamman da za mu cimma a gaba wa'inda za mu yi maganganu akan irin wa'innan. Amma abin da ake shi ta shari'a take nema ga ma'aurata shine kada zaton ya zo,
kan ma a sirce, Haka.
kar a same shi. Sannan kuma a rayuwarmu na yau da kullum kansa har yau shi kansa Allah ya kawar mana da wannan, saboda duk sanda kai mai yawa a abubuwan tajriba din da ya nuna, sanda ka zaci wani al'amari in dai a bisa zato ka gina shi, to idan hakikanin wani abu ya bayyana gare ka sai ka yi nadama.
Sai ka da na sani.
Sai ka yi da na sani.
Shi ko aikin da na sani.
Yawwa, to lokacin kuma da ka ji mutum ya fara nadama, to ɓacin rai ya sauka. Misali akwai iri abin da ke ba da akan ɗauka yanke hukunci bisa ga zato. A an ce akwai wata ran wani mutum yana da yara haka, ya bar jinjiri a cikin ɗaki. Da ya bar jinjiri a cikin ɗaki kawai yana da kare. Yana shigowa gida sai ga kare da katakkatar da jini.
Sai ya ɗauka cewa yaron nan Karen ya fatattaka.
ya fatattaka. Kamin ki ce kwabo ya kashe karen.
Ya kashe karen.
Ko da ya shiga cikin ɗaki sai tarar da a wani babban mesa ce ta shigo ɗakin. Za ta haɗe jaririn.
Karen ya yi yaƙi da
Da ce karen ya yi yaƙi da wannan mesa, ya halaka wannan mesa ɗin. Ke ga maimakon takadiri saboda mummunan zato mai kare ya samu, Sai sa kare ya samu.
Sai ya halaka. Dole ya yi da nadama.
Ina fata ke gane Alhajiya.
Ƙwarai.
Kin ga ƙarshe nadama ta biyo baya ga irin wannan.
Nadama babba da ɓannan rai.
babba Da ɓannan rayuwa.
Sosai ma.
To so da yawa za ki iya gina wani abu a bisa abin da ki gino akan shi zato ne. Sai duk komai ya lalace. To kuma sai hakikanin lamari ya bayyana gare ki. Sai kai gaskiyar lamari ya bayyana gare ki cewa a ke sai da kike cewa mijin kaza kaza kawai zato ne da ki gino akan shi.
Ashe ba haka.
Ashe al'amarin ba haka yake ba.
Kuma
Kuma ga daman ta riga ta hukunci. Ko ko a san da kake gida irin wannan ga matanka, yadda sai bayan da komai ya riga ya kammala lalacewa gaba ɗaya, sai wancan da kai bisa zato ka gina shi, ba kai shi akan tabbaci. Sai hakikanin yanzu ya bayyana gare ka, shikenan kuma daman ka ya riga ya kubce maka.
Ka riga ka ɓata.
Ka ɓata komai, shikenan komai ya lalace. To irin wa'annan halaye ne wa'anda Allah subhanahu wataala ke ce muna wala tajassasu. Kada ku yi tajassus, neman abun da ya faku Ya ɓoyu gare ku.
Abun da ke ɓoye.
Duk abin da Allah subhanahu wataala ɓoye ma ga kai ƙoƙarin sanin sa. Shi ɗan adam Allah subhanahu wataala shi ya halice shi san sirrin sa. To ka bar ɗan adam kowa yana zaune akan sirrin sa ne. Kowa yana zaune akan sirrin sa ne. Allahumma wayannan ma'aurata ne ko ba ma'aurata ba. To inda abin ya fi tsanani gun ma'aurata.
Su da ke rayuwa.
Wanda suke rayuwa tare a wuri guda shi alhamdulillah sun zama rayuwa guda ne, abokanin tafiya ne. To idan tajassus ya biyo baya, wala Allah ko yana fita ta fita ta ɗan kabu kabu na musamman take bi ne. Su shiga gari tare, in ya tashi dawowa ta rigayo shi da abin da ya gaba da wannan. Tana tajassus ɗin rayuwarsa. Yalla in ya zauna, ya ɗebe kaya ta kama lalaben aljihunsa ta gani.
Ta ga komi za ta gani.
In ya aje wayan shi ta yi kungumun ga wayansa, ta text message ɗinsa, WhatsApp ɗinsa, komai tonowa take.
Bincike ta ga Wahala ta taso.
To za ta taso mata da Ta taso mata.
Wahala ta taso sosai. Shi ne ɗin ai, wahala ta taso mata ba.
Saboda tana iya rashin sa'a ta gano abun da zai zama wa bala'i gare ta.
Kuma ita ba za ta yi hannu.
Ba abin da kuma ta iya yi, ba abin da ta iya yi. Ina ba ta gane.
Za ta iya takuro abun ta san shi kuma ko ta sani kuma ba za ta iya.
Ba abin da zai yi.
To.
Haka kuma yana faruwa sau da yawa.
Ai wahala ta taso.
Haka yake faruwa sau da yawa. To duk irin wannan tajassus da wanda zaki ga kawai yanzu wasu mata suna rige-rige ga su karɓi wayoyin mazan su.
Mazan su. Ko
Suna ganin wayewa ce.
Namiji zai faɗa wurin wanka.
Wanka, ta ɗauke wayar.
ko Ya baye, ta ɗauke wayar shi.
Yawwa.
Bincike.
Iskaliyat ɗin da ke da kwai.
Ka gani.
Shi mijin mata huɗu ne.
Na ɗaya.
A nan kaɗai yana da uzuri.
Na ɗaya kenan.
Nan kaɗai yana da uzuri. Ke ce matan mutum ɗaya. Eh, da mata fahimta. Ke ce matan mutum ɗaya.
A nan malam gaskiya, Ubangiji Allah daga nan ma ya kashe mu ƙasa gare ku.
Alhamdulillah. Kin ga ke matan mutum ɗaya ce.
Yihi ko na Ubangiji.
Yawwa, shi kuma mijin mace huɗu ne.
Huɗu ne.
To kuma yanzu ke kaɗai kike.
Dama huɗu gare shi.
Yawwa, to ke ga duk wani maganan cewa duk wani alaƙoƙinsa na waya da ni sai kin sani.
Ba za ki iya ba.
Ba za ki iya ba. In kuma ki kallafa ma kanki wannan, to zai sa ku koma baƙi ne a domin wayannan halaye ne wanda hususa irin yanzu duniyar technology ta kawo iskaliya da yawan gaske. Kuma za ki ga da yawa yawan gaske waɗansu maza, waɗansu mata sun ɓata auren sa waɗannan hanyoyi ne.
Sosai.
Sun ɓata auren su da yawa kan irin wayannan usulubi da irin wannan usulubi.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kawai duk abin da ya faku gare ka, to ga ka nemi sanin sa. Bakin hutawa iya rashin sanin abin da ya faku gare ka.
Kwanciyar hankalinka.
Domin Yalla kai kanka inda za ka san duk abin da za a bari a kanka, za ka mutu asafa. Za ka mutu dan bakin ciki.
Ƙwarai ko.
Amma ya faku gare ka da haka rayu. To ta kaka ne kuma za ku zo abokin zan bayan da kin yanke shawara kin aure ko ka yanke shawara ka aure.
Sannan kuma
Amarya zaka koma tajassus. To da haka shi tajassus din kansa ga ma'aurata ne ko ga wanda ba ma'aurata ba, to laifi ne.
Laifi ne.
Don yana ɓata mu'amala, yana saka wanda yake da kima ya koma maran kima. Shi musulunci ɗin nan namu ba wai yayi muna tarko ba ne na kayar da darajar mu da mutuncin mu, ba haka yayi muna ba. Duk iya abin da za mu kalla a hajiya a shari'ar addini, wallahi a bisa ga sauƙi Allah ya kawo muna ita.
Bai tsaurara mu
Ko alama musulunci bai tsaurara ba. Idan mun kalli yanzu irin hukuban da misali mutanen ne yi maki addini ke ta magana a kai, irin ukuba na katse hannu, ukuba na wanda bai da aure ya yi zina a yi mai bulala, mai aure in ya zina a jefe shi. Duk wayannan ukubobin in mun kalle su alhajiya, inda za mu kalle su a wajen sunduki, za mu ga abubuwa ne masu wahala a aiwatarwa.
Sosai.
Suna da wayansu ka'idoji, irin barawon da ke sace a ke tsame, ba a yanke mai hannu.
Hannu.
Wanda ake yanke ma hannu shine irin wanda zai zo ya iske wuri rufe ya buge.
Ya hidda.
Amma irin wanda zai zo ya yanke da reza ya ɗiba ko iske abu a fili ya ɗauke, wayannan shari'a Wayannan a ba neman abin da sata hajiya.
Ke nema.
Shari'a ne ba ta yadda a mai haddi ba, domin a fili ka ashe Ya ɗauka.
ya ɗauka.
Alhaji da fata kin bai
Haka wanda kan yanke aljihu ba aje a fili ba.
A to amma ita shari'a, a mahangan shari'a ba ta ɗaukar irin wannan wanda za a yi ma haddin yanke hannu. Ina fata kin fahimci na lafiya. Sannan irin in ana yunwa ba a yanke hannun barawo, da ana la'akari da me?
Yunwa ta sa.
Ana la'akari da yunwa ne ta kawo shi. Kuma inda ma zai yi musu kuma yarda ake yi. A ce ya yi sata, ce bai yi sata ba, to saurari ne za a yi.
Ko kuma inda zai kawo misali ya tura uzarran da za a
waɗansu uzuri, to za a karɓi uzurin shi, ba a ƙaryata shi, a biɗo lauyoyi su dankwafe shi, a azabta mai da hukunci. Haka haddi yake akan sha'anin abin da shafi zina. Allah subhanahu wataala ki kalla alajiya saboda kare mutunci mai Allah ya ce so duk wanda zai zargi wani da magana akan zina sai ya kawo shi
shaidu huɗu.
Inda za a samu mutum ɗaya, biyu, uku, to waɗannan idan suka furta ma wani cewa ko wata ta yi zina, to faɗin su bulala 80 80.
Saboda ba su da Shaidu su na huɗu.
Su maƙaryata ne. Alhamdulillah, babu shaidu na huɗu. To ke ga ba ƙaramin rashin arziki ba ne zai sawo shaidu huɗu nan tabbata akan mutum. Ala jira fata kin bai ni. To amma al'umman mu ya take kallon ahkamul islam ne ba haka suke ba.
Hatta da wanda suke ganin suna da maluma ne, to ba su fahimci yadda ake ɗabbaka dokokin musulunci ba. Wani ya sama da an yi maganar shari'a musulunci, wani ɗauka yake hannuwa ne da jehe wanda suka yi zina. Barmakon irin wannan dokan kamin ya ɗabbaƙo wahala akwai. Duk ƙarshen rayuwar manzo Allah mutum guda, mutum guda ya ma irin wannan hukunci, shi amma yanzu shi kadai ma irin wannan hukunci alajiya. A lokacin Imamu Ali alayhi salam an taɓa samun irin haka. Wata mata ta zo ta ce wa Ali alayhi salam, ta ce ka ɗarkake ni na yi zina.
Ta bayyana kanta.
Eh, sai Ali alayhi salam ya kau da kansa. Ta sake faɗa mai.
Biyu kenan.
Sai ya ce mata yanzu ciki kike da shi. Sai ake aihu.
Ya ba ta dama.
Ta tafi halajiya sai ta aihu. Ta dawo. Ta ce ya amiral mu'minin ka ɗarkake ni na yi zina. Sai Ali alayhi salam ya kau da kai a kansa. Ta sake karara mai. Ya ce mata kina shayar da ɗa, ta yi hakki yayi.
Allahu akbar kabira.
Ta tafi ta yi yaya ɗa, ta sake dawowa. Ta ce ya amiral mu'minin ka ɗarkake ni na yi zina. Ali alayhi salam ya yi shiru. Ya ce mata wannan kice wannan ɗan bai da mai ɗaukar nauyinsa. Tun da bai da uba. Jinji yanzu ƙarfin shi bai kai ba, je ki rene shi har ya iya ɗaukar kansa ki dawo.
Sai da ya nazari.
Kina fahimta na lafiya?
Wannan amsa.
Tattahi yaron ya tasa ta dawo. Ali alayhi salam ce bai kai wannan mustawa ba. Ba ki da mai ɗaukar nauyinsa. Ta komo tana kuka sai ta haɗu da wani mutum. Ya ce a daga cikin almajira Ali alayhi salam. Sai ce me ke faruwa? Sai ta ce mishi ga abin da yake faruwa yanzu kuma Ali ya ce sai yaron nan ya girma ƙwarai. Sai ta bari ni ina ɗaukar miki yaron mu tafi. Ake aka dawo kuma Imam Ali alayhi salam. Ya ce ya amiral mu'minin, wannan matar ta ce min kaza kaza, da haka yanzu ni na ɗauki nauyin yaron a gefe.
Zan adane shi.
Sai ran Imam Ali alayhi salam ya ɓaci. Wannan almajiri na Imam Ali garan Imam Ali alayhi salam ya ɓaci. Sai da ya ji kaman a ce ƙasa ta buɗe ya shiga.
Shi mutumin
Shi ya ɗauka ya burge. Shi bai san Ali yana tunkuɗe masa wannan haddi ba ne. Sai ya ɗauka ya burge. Shi ke sai Ali ya ɗaga kansa sama. Ya ce Allah wannan su ne shaiduka huɗu sun tabbatu a kanta, ta yi makanta shaiduka so ɗaya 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 so huɗu.
Allahu akbar kabira.
Sannan da yake mai tana dawowa har sai kai ta zo so huɗu.
Na hudunsa shine wanga
Shi a shaida ta yanzu.
Shaida huɗu ta.
Sai da tabba kanta shaida huɗu da kanta bayan gada ta haifa. Amma yana kaudan mahalli ta nace sai ta yi so huɗu alhajiya. Yanzu sana Ali alayhi salam ya ce to shikenan, duk wanda zai gobe za mu zo mu tsaidan masa hukuncin Allah. Amma duk wanda zai fita ya fita mutanakkiran, kowa ya lullubi, ana sai za a tafiya irin wannan tsayar da haddi ga wanda ya zina ko wanda ya zina. To a sanda ake hita wajen gari ana hita ne wanga bai gane wanga.
Kowa ya lulluɓe kai.
Ba a ganewa. Ana hita da zaka sa kayan da ba a san ka da su ba, ka yi wani amawali wanda makwabcinka bai gane ka. Haka ake tahiya. Hajiya, shari'ar musulunci hawan kawara ne ake mata. Kina bayyana na lafiya? Yace sai da ya ce to kowa ya lullubi, ya yi amawali, ya ɓadda kama sai a hita. Shi kenan da aka fita sai da aka zo wajen gari an haɗu. Sai Ali alayhi salam ya ce musu za ni faɗa muku abin da Isa ɗan Maryam ya faɗa musu habbansa. Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Su wayanda za a yi mahadin zina bulala ne ko rajamu ne, ta'ifatun minal mu'minin, wata jama'ar mu'minai za su zo. To duk wanda ya taɓa yin zina bai jifa mai zina. Ke za ga da faru? Wallahi hajiya da Ali da Hassan na Hussein da sun ka tafi. Kowa dawowa ya gida.
Duk sai an ka kakkaɓe an ka jaye.
Da kowa ɗebo in duwatsu ne, kowa ɗebo in duwatsu ne a burgami.
Za a hukunta.
Za a je a hukunta ta tun ta bayyana kanta. Sai Ali alayhi salam ya ce zan faɗa muku abin da Isa ɗan Maryam ya faɗa wa sahabbansa. Allah ya ce wal yashhad azabahuma qa'ifatun minal mu'minin. Duk wanda ke da haddin zina baya jifan min zina. Daga duk wanda ya taɓa yin zina Allah ne ya rube zaɓe ba a sani ba. To bai da hurumin ya zo dan wanda ita ta zo ka zo kana da mayan da motsa ka je hita da dutse.
Wallahi al'azimu alhajiya, da Ali alaihi salam da Hassan da Hussein sai suka tafi, kowa dawo yi.
Sai wane wane gaggi.
Su yan kaɗan kan. Hajiya, inda an yi tajassus, inda ana tajassus, da duk waɗannan mutanen fa za a yi musu Hukunci za a musu.
hukunci. Sosai.
Amma yanzu da ba a yi bincike ba, sai kowa ya zauna lahiya. Sai da aka zo ga ta tona kanta da kanta, an ga ce gobe za a ta kowa yau amma wani yau ya kai za a yi hukuncin Allah.
Masu irin sun mance da
Sai da sun manta da suna da wannan laifi ne. Hajiya, sai da aka fita ga wajen garin Allah, sai kanan manzan Allah Imamu Ali ya taka mimbari, ya ce duk wanda ya taɓa zina bai jifa mai zina.
Allahu akbar kabira.
Da haka duk wanda ya sai yana da haddi a kansa to ya koma, ba zai bi mu ba. Wallahi alhajiya, da Hassan da Hussein da wasu ƴan kaɗan.
Duk aka kaɗe kowa ya
Wallahi kuwa dawo ya gida. Su ɗai suka tafi.
Sai aka ba su darasin cewa
Alhamdulillah, kuma wannan alhamdulillah. Sannan kuma wannan ke nuna mana cewa hukunci abin da yasa Allah ya ce mai wala tajassasu, kar ku yi bincike. Yanzu inda a ce hukuma bincike ne take yi da ƙarfin tsiya, wa za a bari duniya kenan?
Babu.
Da yadda a daular zai kashe kowa.
Babu.
Kina fahimta na?
Ya za a yi ƙwarai.
Duk wanda zaki gani ko bulalalle ne ko jefaffe ne.
Tabbas.
Ƴan kaɗan ne za su ƙetare screening. Alhaji, yana fata ke fahimce ni.
A same su.
Kina fahimta na alhajiya? To saboda haka ba ka da hujja ko dalilin da za ka ɗora wa wani kyamara ko ya kyamara. A ko yana zaune kan sirrin sani. Khalas.
Abin da kake
Domin yanzu nan a wannan kissa mun gano sirrin wala ta jassasu.
Allahu akbar.
Yau ga ya hadisa ta zo wannan mata, ita ta nace tana ji tana tsoron Allah da take buƙata a mata haka.
Ta bayyana kanta.
Da ta ɓoye kanta ta tuba, Allah sai ya yafe mata, amma ta nace sai an ma hukuncin. Ali yana maida ta ta komo, sai da ta zo so huɗu, ke gan ta tsaida makanta shaida huɗu da kanta. Ina balagin mai jina rayya. To sai Allah ya ce to kowa ya lullubi in za a yi takara, ko wani ya zo wani ga ya gane wani. To amma ki kalli wayannan yan daba irin wayannan sakarkarun da ke kafa shari'o'in nan nasu, yadda suke zakuwa da garaje irin wannan ga hili. Ya kalli yanzu irin shari'ar nan da aka taɓa yi Zamfara ta wasa.
Ta shekarun Shekarun
Yau ta shekarun baya. Wadda muka ta cewa shirme ne, ana kuwa ana ta ba ma san shari'a. Yanzu yana shari'a?
Ta ɓace.
Yanzu akwai wata Amina.
Ta ɓace.
Wata Amina ɗin da suka so yi ma wannan hukunci.
Amina da aka da ɗa da komi.
Wadda ta koma Ke san ta zama babban mata, ta zama babba yanzu a duniya.
A?
A Vatican, ta koma Vatican.
Masha Allah.
Ai da suka yi wusu je ta, sai kawai ƙungiyar Kiristoci ta zo ta ɗauke ta ta Najeriya ta kai ta waje.
Ubangiji Aka kai da ita.
Aka buga ta, ta zama fitattan mace a duniya. Ke ga wannan illa da ya jayo.
Allahu akbar.
Marmakon yanzu maganar shari'a mun sun kafirtar da ita, sun mai sun ridan da ta koma ta koma Kirista, ta bar addini. Kuma duk wannan garaje ne irin waɗanda ka ganin sun san addini, kun ba su sani ba na addini, ba su san komai ba ga addini, kawai garajen tsiya. Yalla sai aka zo da ita yanzu da ɗa, ai kike san da matsala, ke san da matsala, amma saboda
Ai lokacin da kullun lokacin daidai lokacin da za a kawo wannan Ana yi sau da ƙafa ina Kotu yau a
ita ake yi. Ita ake kai kotu. Shi abokin mu'amalar ta baya nan, an rasa waye ko aljani ne ko wa shi ba Ina ba ta bai je ni.
ta kotu, jibi a shi ne da ita dai ga Suke safa da Marwa.
Alhamdulillah, maimakon a tsaya a buɗa mata ƙofa ta kare kanta a wuce wurin, a'a, shikenan yanzu aka nace a yanzu rasa za a yi hukuncin Allah, alhali su masu hukuncin Allah nan la sama Allah kaɗan daga cikin su ne babu hukuncin Allah a kansu.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
To sai addini ce muna wala ta jassasu.
Amma sun noke kanu.
A'a, Allah ya rufe ka, kuma laifi ne tsakaninka da Allah, in ka tuba ya bai ma za yi.
Sosai.
Ke mai dai to shi ba zai ko bincike irin wannan a rayuwanmu ne na yau da kullum, ko a rayuwa na ma'aurata ne, to babban bala'i ne, musiba ne. Tajassus bai yi ba ne a cikin sha'anin rayuwa. Wata rana shi duk da za ka tajassus, in ma kana son tsaye dokan Allah ne da shi, to ka san kana sai ka saba ma Allah.
Mana muna iya sakin layi.
To muna iya sakin layi insha Allah.
To, ma sauraron mu, tana yiwa yalla ko akwai mutane masu son ƙarin bayani ko kuma masu son su ba da tasu gudunmuwa, za a iya kiran mu bisa ga lambobin namu 88 84 86 98, ko in ce a sa 8, a sa 8, a ƙara 8, a sa 4, a sa 8, a sa 6, a sa 9, daga ƙarshe a ƙara 8. Ƙasa maƙwabciya sai an yi alamar ƙari plus 227, a sa 8, a sa 8, a ƙara 8, sannan a sa 4, a sa 8, a sa 6, a sa 9, daga ƙarshe a sa 8. Idan akwai wanda ke son ya tsoma bakin nashi cikin shirinmu na zamantakewa yau, kun ji inda muke.
Yawwa Alhaji.
Malam, za mu iya.
A duk sanda kike son ka yi tajassus, ka yi leƙen asiri akan wani, Mijinki ne ko matarka ce, abokinka ne ko a gari guda kuke zaune.
Kan wani.
To sai ka take dokan Allah, in ma kana hankoron tsaye da wata doka ne na Allah, to sai ka take dokan Allah sannan ka iya cimma wannan.
To ka gani.
Shi kuma Allah ba a yi ma Allah da'a ta inda ake saba masa. Kin bai da nake nufi? Ba za ka yi saɓan Allah ba da zumman matakin ɗa'ar Allah. Babu tanakudi addinin Allah. Da haka in za ka yi tajassus, za ki yi tajassus a mijinki, ko kai za ka yi tajassus ga matanka, to sai ka take dokan Allah. Ita wannan ayan ta wala tajassus ta kun sai ka take ta. Sannan in ma kana hankoron tsayar da wani hukunci ne na Allah, sannan ka tsaye ga wance ne. To shi kuma Allah ba a ma Allah da'a ta hanyar saba masa.
Allahu akbar.
Alhaji da ba zaki bai sani ana akwai wani kissa ra'i'a da za mu iya badawa akan cewa tajassus ba yarda ba ne addini. Wata rana Umar bin Khattab an ce yana fatiri da dare. Da daddare shi saboda adalci an ce shi yawo yake yi, yana duba gari cikin dare. Yawo alhajiya. Ran nan cikin dare yana to ba damuwa, kuna iya karanta cikin makarasa. Ran nan cikin dare sai biyo sai ji wata mata tana waƙa. Kin san da ba technology. In mutum na da dukiya, bayu ne yake saye masu waƙa da rawa. In kana son shaƙatawa, su ne za su dinga yi maka rawa, suna maka waƙa. Kin gane, kaman a irin ake yi buwat gidan rawa, to haka ake yi. To sai kawai ya ji ana waƙa, ana waƙa, ana waƙa. Shi Halifa Umar bin Khattab sai lallaba, sai kama katangar mutane, sai leka. Ko da ya leka sai ga wani tsawo can da gore giya gaba ne, yana hawan raƙumma ne, ya sha kwanzuɗi dai, sannan kuma ga boya na mai waƙa. Kawai sai Umar bin Khattab ya haura katanga ketara.
Ya shiga.
Ya shiga gidan mutane. Yana zuwa sai ce, "Kai maƙiyin Allah, Allah ya kama ka."
Kawai haka.
Ya ce, ai kai halifa ne, ke halifa ne, ai halifa ne. Ke gane? Sai ce, "Kai maƙiyin Allah, Allah ya kama ka." Sai ce, "Dakata, kar kai sauri ya halifa. Ka ɗan saurara. Lalle na saba ma Allah, na sha giya. Na zaka nan boya tana min waƙa, amma fa na ɓoye ni a cikin dare nake yi." Yace, "Kar ka manta Allah ya ce wala tajassasu, Umar. Umar ba Allah ya ce mana kar a yi binciken asiri. Kaga kai binciken asiri na ne za ka kama ni. Kaga daga nan yanzu halifa ta kwan ka taka doka Allah ɗaya, ko da ka kama ni a bisa wanga sako da nake ma Allah."
Kwankwanto kai.
Sai da kai kwankwanto, kai leƙen asiri, ina cikin gida da daddare na rufe. Na rufe kuma.
Haka.
Kan leƙo katanga ta.
Ka gano abin da
Sannan kaga abin da nake yi. To kaga wannan yanzu Umar ta kwan, kai ma yanzu halifa radiyallahu anka, kai ma dai yanzu nan kaya saba ma Allah ko? Yake sannan Allah ya ce wa sallimu ala ahliha, kuma in za ku shiga gida ku yi ma mutanen gida sallama.
Sallama.
Kawai da gani ka cikin gidana ya ranka ya daɗe.
Ba sallama.
Ba kai sallama ba. Inda ka ce salamu alaikum, da na kankamta, na ɓoye boyata, na jaye gore kiyata, sai ka iske ni lahiya lumi, in tarbe ka bakin ƙofa mu karasa. Amma ba kai min haka ba. Kaga yanzu halifa ka sake doka ni na Allah ba.
Kana da laifi kai ma.
Sannan Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha, in za ku shiga gidan mutane ku bi ta ƙofa. Ita ƙetare ne ka san ga kai halifa radiyallahu anka. Alhajiya, yanzu ɗan giyan nan yana da laifi ko bai da? To Halifa Umar fa?
Ɗan giya na da nashi laifi na Halifa Umar ba ma Laifi Tsakanin shi da Ubangiji ba.
Halifa Umar fa. laifi ba guda. Nawa yayi? Yau, so, Laifi nawa yayi?
Laifi kusan uku yayi.
Yawwa, laifi uku yayi, hajiya.
Laifi uku yayi.
Ke gane karatu.
Tsakanin shi ba ma da Ubangiji shi kaɗai.
Hatta da na mu'amala na abin da yake mulki ya zaluntai, shine hakikanin al'amari, alhajiya.
Shine babban.
Sannan kuma nan ya taka, ya yi hawan kawara wa dokokin Allah domin ya cimma wani abu da ke so tsaye da hukuncin Allah
Bai cin mishi ba.
Kuma aka ɓata 10 sai bata gyaru ba, bai iya tsaye da hukunci akan wannan mutumin. Dole an ga sulhu, ya bar shi akan nashi laihi, shi ya tsaye da nashi laihi.
Kowa ya kwashi nashi.
Dole, tun da zai da kalle ayoyi uku gaba ɗaya.
Kwashi nashi kaso.
Alhaji yana fara gina Alhamdulillah.
Samu ganewa ne.
Ki yadda karya wa'annan dokoki.
Haka.
To saboda haka kenan yanzu ne Allah ya hana shan giya, amma bai gano yana shan giya ba sai da ya karya dokan wa?
Sai dai
Sai da ya karya dokan Ubangiji ba guda ba, ba biyu ba, har uku.
A uku.
Sannan ya ci musu.
Sannan ya cimma wannan guri.
Sannan ya cimma wannan manufa.
Kuma da ya cimma
Kuma da ya cimma manufa, a kasantuwan bai bi abin bisa ga nizamin da Allah ya ba da ba, bai iya amfana komai ba.
Abun ba.
Bai amfana komai ba. Saboda haka sun yi musharaka a cikin ne laifin Allah, sabon Allah. In saka ka za ka tsaya ka nace wa wani ko wata aleƙen ko tajassus ɗin rayuwa na wani, to in ma za ka cin mai mai sabon Allah ne, kai ma ɗin mai sabon Allah ne A lokaci guda.
Sabon Allah. Wataƙila shi tsohon mai shi da tana mishi rawa, irin nashi
Nashi yawwa, boye shi rawa, nashi ne mai bisa ga naka, tunda ai shi kake manta hajiya, ai shi halifa ne.
To ka Sai ma.
Ai shi halifan musulmi ne. Yawwa, ai lehin halifa ke ba ɗaya ke da lehin wanga tsohon ba, ko da zan zama duk ɗaya ne a mahangan shari'a, amma dai lehin halifa ai ya yi tsoka, Saboda shi kamata ya kiyaye dokan Allah, amma kuma yana karan tsaye ga dokan Allah subhanahu wata'ala.
Babba.
Lafiya yana ba da mu bai je ni.
Sosai ma.
To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala a cikin fanni irin wannan na mu'amalat na tahiyya da rayuwa na zamantakewa, sai Allah ya ce muna me? Wala tajassasu, kada ku yi bincike asiri. Duk abin da kuku akan ku ga ku bincika. Ba abin da ba yake cewa ko wani ɗare na zaune bisa me? Bisa sirrin sani. Kar ku bincika. Asasi din fasadil umur din al'umma, bincika al'amari. Bincika al'amari.
Bincike zai sa san abin da shi ba, kuma kai ba za ka
Alhamdulillah. Allah Ba yanzu za ki zo ba kina dariya da wanda inda za ki san hakikanin ki za ki kashe shi.
Sosai.
Inda za ki san hakikanin ta gare ki za ki kashe ta.
Sai
Ai Allah ya yi muna wannan ne dan me? Dan a zauna lahiya.
Allahu akbar.
Dan a zauna lahiya. Inda Allah zai samu san komi, ai da bala'i ya same mu.
Sosai.
Ina zama?
Babu.
An turbuɗa ma, an hefa ma, an zage ka san komi.
Ba ka kafi.
Kai za ka kama yaƙi har ma sai ka sai kifanka ya ƙare.
Sosai.
Ko ba haka ba? To amma sai ka haɗu da maƙiyi, ku yi hira, ku gaisa, har ma ka agaza mai.
Ka diba amma cewa
A koyi maka da cewa maƙiyinka ne.
Ƙwarai.
Har sai ran da Allah ya ga dama in ya ɗaɗɗagu gare ka shikenan. Fa nema. Amma bincike to wani sanadari ne wanda yake kawo tarwatsewan zamantakewa, ko ga ma'aurata ko ba ga ma'aurata ba. To babban musiba shine yadda za a same shi a cikin ma'aurata. Saboda haka kuskure ne kato a irin wannan zamanin namu, iri da wa'insu mata suke rige-rige ga wayan mazajen su. Tana ga ita tsohon zuciya ke ita ta waye.
Ta waye.
Ta waye shi ko
Sai shi ko da waya ba sai na ko ɗiyan waye.
sai na ga Wannan shirme ne, kuma dole su koma bakin juna, dan jiya da zai tahammul din wannan ɗabi'a, wata rana akwai lokacin zai buƙaci ɗaukan fansa a kai, zai intiƙami a kai.
Zai Saunarsa.
Alhamdulillah.
Komi na shi ba za ta sani ba.
Alhamdulillah. To saboda haka idan al'amari ai ba ma sai kamata ne, ai in ta sani bala'in nata ne. Sai ba ta sani ba, ai ne za a zauna lafiya. Sadda kai ma baka sani ba, sai a zauna lafiya. Ai inda rashin zama da sadda abu ya bayyana gare ka ne baka da zaɓi, ko da abu ya bayyana gare ki ne baki da zaɓi. Sai haka ke mu bi hanyar da Allah ya ba mu, wala tajassasu, kar mu bincika, Kar mu bincika.
Bincike.
Amma in dai kai ba annabi ba ne ma'asumi, an ka aza maka aka buɗa ma fayil ɗin bincike, wala sai an cimma. Kai annabi kake? Kai ba annabi ba ne. Ina ba zaki bai je.
Cikin annabawan ma.
A ba annabawan mai laifi ya lafiya.
Akwai model bisa
Babu wani annabin da ke da laifi, akwai ba wani annabi da ke laifi. Annabawa da masu bai rajiya su waɗannan tsararru ne.
To, Ubangiji.
Su cikakkun yan adam ne, Ba sa iktirafi ma'asiya, ba sa sabo, ba sa kha'inatul a'yun, wannan ƙararan kha'inatul a'yun ba sa yi.
Allahu akbar.
To amma duk wanda ba annabi ba aka buɗa mai fayil ɗin bincike, haji ana iya cin In ka tsallake wannan, to za ka faɗa wani.
Za a sami doji doji. Za ka faɗa Haka.
To saboda haka sanadarin wasu zamantakewa auratayya wanda ke iya mai da ma'aurata su kuma bakin juna shine yarda da juna.
Nadama. Yarjewa.
Da ɗaukan kadara. Wannan mishkilan da ke da kwai a gangan jikinta ne, ka ɗau kadara.
Allah ya hukunce ni.
Ka ɗau kadara. Ma dan ba irin rashin lahiyoyi ne ba wanda shari'a, akwai rashin lahiyoyi da shari'a ta zana wa'inda su a kansu ana iya rabuwa kai da dama a rabuwa kansu. A fiqh rubuce suke, banda wa'inda suka samu sabbi a zamani, amma an rubuce suke a fiqh, an san su. In dai ba irin wa'annan ba ne, in dai wani irin tawaya ne irin wanda zai zo na halitta, ko wani ɓarayin jikinta ne bai da kyau, ko wani abu ɓarayin jikinta da ya kamata ya zan babba ya zan ƙarami, ko wani abu da ya kamata ya zan ƙarami ya zan babba a jikinta, to bai kamata ya zan abin da za ka riƙe shi abin sihiri ba, izgili a kanta. Ina ba zan in bincike ni. Sannan kuma ba ka da daman bincike dan kwanukan ku na haɗuwanku sai ka ce za ka buɗa maka lissafin bincike na rayuwanta a ga kai wannan, saboda kana iya tono abin da ba za ka iya rayu da ita ba.
Ka tono ma.
Da maka ta riga ta wuce, da maka ta riga ta wuce. Da aka tun da aka riga aka yi, to yanzu kawai shi kenan a rufe komi, a je tafi a buɗe sabon babi. Wannan maganar binciken za ka wanda shi.
Taso ba.
Haka ke ma kada ki kuskura ki zama cewa kamar ƙungiyar CIA.
A ranar bincike.
Saboda tsaban binciken kwakwaf aljikon shi ki tone Wayoyin shi da irin hanyoyi daban-daban irin na shekanci ma.
Wayoyin shi. Komi.
Komai za ki tona, text message din shi, sakonnin shi nan me komai.
Ko da abokan mu'amalar shi ko ni ne.
Kusawa. Alhamdulillah, sai kin sani.
Tunda akwai abokan A mu'amalar za su kasance.
Yawwa. Ko Har ma sai akwai kimammun da ke ɗaukar waya, sai su diba, su diba, su diba, su diba, su diba, kawai suna ganin wata ashibo sai su kira ta, sai kuma su tambaye ta wai wacce ta, wai ta ga lambanta a wayan me?
A wayan.
A wayan mijinta.
Alhali Yalla in ta ɗoro ita wannan ɗin da kika kira, ita ce ma yalla ummul iba'isa abincin bakin ku.
So da yawa irin haka. Akwai kissan da Ko ma ba haka ba ne alhajiya, akwai kisan da na taɓa karantawa na abubuwan suka faru aikace a ƙasashen Larabawa akan haka wannan matan ta kashe kanta.
Wa iyazu billahi.
Akan haka ta kashe kanta.
Me armen ku?
Eh, mai auren ta haka ta kashe kanta. Wacce waje take mike cin da mi da me Tana da wani ƙwareya take gudun ya washe ne, ita ba cikin gida take ba.
Gani ba. Ba abun
Me take tsoro? Ke ke da matsala, ke da ke da aure.
Ke da kika nemi sani.
Ke Ke auren ki zai mutu, ita da ma ba ta da shi.
Sani.
Kina fahimta na? To daga in ta dame ke ta kwaɓe ma.
Haka.
Ku take kwaɓe ma, ita ina ruwanta? Tana gidan shi ne.
Allah ta take.
Da haka in ki kira zan ce ma eh ni ka za ki tashi sai mi.
Sosai.
Sai ta faɗa miki, ta ma ƙara miki sharha. To haka ta yi ma wannan matan.
Miki haushi.
Haka ta yi ma wannan matan. Fin nihaya matan nan sai ta haɗiyi a ƙaƙir haka comprime na masu guba.
Kai shi dan kanta.
Ta kashe kanta. Da aka bincike al'amarin sai aka gano cewa ta ɗauko, ta yi binciken wayan mijinta ne, ta ɗauko namban wata mata, ta kira wannan matan.
Suke ta yi.
Ta dinga ita ta buɗa mata wuta, ta faɗa man maganganun baƙin cikin da ta kashe kanta.
Kaga malam.
To ina riban wannan?
An ɓata 10 ko ɗaya ba ta gyaru ba.
Alajiya.
Ka kirani ruwa.
Ta kira ruwa ba lema.
Sun cinye ta.
Ta kira ruwa ba lema. Ina ba fatar lema ta kira ruwa, ina ba ta ki bai je. Ta kira ruwa ba lema.
To ka gani.
Ina ba ta ki bai je da lajiya.
Sai ba.
Tun saboda haka so da yawa ababuwa irin wayannan suna mai da ma'aurata baƙi, kuma suna bata mu'amala. Kuma a sasan zato bai taɓa cin nasara ba. Kuma shari'a ba ta da gina wani abu akan zato ba. To da mamaki bayan aure hakan ya dinga faruwa. Matsala ne ba ya karama ba, lokaci ya kana. To insha Allah.
Mun cinye lokacin.
To insha Allah. Okay, ya kana ne insha Allah.
Haka ne ma sauraron mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na zamantakewa. Kun ji inda muka tsaya tare da Malam Ismail Garba.
A madadin magabatan namu, daraktan rediyon namu mun kai da Ahmadu Sale, daraktan talabijin namu Adamu Sumai da ake kira Defawo, bisa babban inji muna tare da DJ Mubarak, a nan ɗakin magana Malam Ismail Garba, tare da ni Madam Antoinette Jiyar Muradi muka shirya da shirin muka gabatar da shi a gare ku, da fatan ya ƙayatar da ku, da fatan kuma za a yaye mu inda muka kuskure. Sai kuma ranar Atalata idan Allah mai komi mai kowa ya yarda,
Tambayoyi suna iya turo
idan akwai masu tambayoyi
ko wani maudu'in da suke so mu yi magana a kai, Zo za mu karɓi waɗannan in Allah ya yarda.
A kan shi. Malam ya ba da ikon cewa a ce muku idan akwai mai tambaya zai iya turowa.
ko kuma ya ƙirƙiro maudu'in da ke so a yi bayani a kansa, to ya turo.
Ko kuma idan mutum yana da abin da yake son
wani maudu'i yawa a tattauna a kansa, to muna iya ganin duba shi ya ce mu zartar Insha Allah.
kuma za a iya zartar da haka nan sosai insha Allah. Muna nan tare da ku, gidan rediyo da talabijin Kanan Tura Birnin Konni bisa mita 90.